Nabila ji take tamkar ta rungume Anwar ta nuna musu irin jin daɗin da ta ji. Tabbas ba ta da abin da za ta biya Anwar da ya wuce ta aure sa tare da yi masa biyayya shi da hajiyarsa. Dubansa ta yi tana murmushi mai ɗauke da hawaye ta ce, "Tabbas kai masoyi na musamman ne ya Anwar. Ba ni da kalmar da zan yi maka godiya da ita sai dai na ce maka Allah ya ji ƙan daɗin ka ya ja da ran hajiyarka." Take ta fuska Anwar ta canza ta koma tuk da ita tamkar ba shi ne yake murmushi ba. Cike da jin tsoro Nabila ta ce, "Kai haƙuri idan ranka ya ɓaci a cikin maganar da na yi ma." Miƙa ya bar wajen ba tare da ya ce mata komai ba. Tunan hankalin Nabila ya tashi. Me ta yi masa haka ya miƙe ya bar gunta? Tunda take da Anwar, ba ta taɓa ganin ɓacin ransa, ta taɓa ganin ɓacin ransa kuwa? To me ya laifinta a nan ta yi wa mahaifansa addu'a? Tabbas, ta san iya abin da ta ce masa kenan ba wani abu ba. Zama ta yi a gurin ta jigum tana tunanin ina za ta samu mafita. Ko dai ta bi shi ta ba shi haƙuri ko Allah zai sa ya faɗa mata laifinta. Miƙewa ta yi ta bi bayansa don ta san yana can cikin ɗakinsa. Hajiya Sarah da Hajiya Naja ko tuna Hajiyar Dubai ba sa yi. Sosai suka nutsi yawon su ƙasashen waje tare da su Alhaji Millennials. Suna ƙasar Italy sun yi musu wata rakiya da suka ce za su je mitin da kamfanin. Hajiya Sara otal ɗin da suka sauka daban, ita ma Hajiya Naja haka. Tun lokacin da suka sauka ba su ƙara haɗuwa da junansu ba. In Hajiya Sara ta kira Hajiya Naja sai ta ƙi tafiya. Yau ma kamar kullum suna dawowa daga yawon sai ita da Alhajinta. Wanka ta shiga, ita kuma ta shiga cikin ɗaki. Wata jaka ta gani mai uban girma a ajiye kan gado. Ta yi mamaki da ta ga jakar a wajen tunda tare suka fita, kuma ita dai har suka fita bata ga wannan jakar ba. Ji ta cikin banɗakin Alhajin nata yana yin waya. Kara kunne ta je ta yi a ƙofa sai ji ta yana cewa, "Gani nake ita a barta sai mun koma Najeriya sai a yanka ta. Tunda yanzu sun gama siyan komai nata." Don ta ji ya sauya yare. Jikinta bai bata komai ba ta dawo cikin ɗakin, tana zuwa kawai ta buɗe jakar. Yana faɗin, "Bari na saci wani abun a ciki, na san ba ganewa zai ba." Tana zuge zip ɗin jakar ta yi tozali da kan Hajiya Naja. An yanka shi sai kuma gangar jikinta wacce aka cire mamanta, sannan aka ƙwaƙule mata idanunta. Da sauri Hajiya Sara ta runtse ido tana ja da baya. Wata ƙara ta so ta yi ko mai ta tuna kuma sai ta yi sauri ta toshe bakinta. Da sauri ta matsa ta kuma leƙawa. Da gaske ba gizo izon take mata ba, Hajiya Naja ce take cikin jakar. Rufe jakar ta yi ta fito da sauri daga cikin ɗakin. Samun kujera ta yi ta zauna, wata zufa sai karyo mata take yi. Duk irin sanyin da ake yi a garin kwata-kwata sai ta koma jin zafi. Tana wannan halin sai ga Alhaji ya fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul a ƙugunsa. Kallon ta yana murmushi ya ce, "Wani ke ba za ki yi wankan ba ne? Na ga kin zauna." Da sauri Hajiya Sara ta miƙe tana cewa, "Zan yi, dama jiran ka nake ka fito." Bata jira amsa da zai bata ba ta shige ban ɗakin. Tana shiga ta samu wuri ta zauna tare da ɗora hannu a ka ta shiga kuka wujiga wujiga wujiga. Yanzu ita ya za ta yi ta gudu? Dan sai yanzu ta fahimci ita ce ake cewa a bari sai an koma Najeriya za a yanka ta. Wayyo, ta shiga uku. Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita. Can wata dabara ta zo mata akan ta nuna musu ba ta da lafiya. Kawai a komar da ita gida. In ya so tana komawa za ta gudu ba tare da sun gane ta ba. Daka ta samu ta kwara ruwa a jikinta sannan ta fito ba tare da ko sabulu ta goga ba. Tunda aka je da Junaid India suke samun ci gaba, don yanzu sosai yake an sa abinci ya ci, kuma yana taka ƙafarsa yana motsa hannayensa. Abin da ya rage masa kawai rashin maganar da baya yi ce. Yau ma yana zaune jingine da gadonsa yana shan apple wacce mami take bashi. Kallonta yake yi tamkar zai mata magana. Ita ma kallonsa ta yi sannan ta ce, "Wannan kallon haka Junaid, ko kana son wani abun ne?" Ɗaga mata kai ta ga yayi alamar eh. Da sauri ta fara tambayar sa me yake so ya faɗa mata. Nuna mata yayi ta kunna masa kallo. Ta kamo masa tashar Hausa. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Rigimar ka ta yi yawa Junaid wallahi." Tashi ta yi ta kunna masa tare da kamo masa tashar tauraruwa.
Nan ya fara kallon shirin da suke yi ɗauke da murmushi a fuskarsa. Nabila ƙofar ɗakin Anwar ta tsaya tana sallama. Ji ta yi shiru an ƙi a amsa mata, don haka ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune bakin gadonsa ya haɗa kai da gwiwarsa, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur da su. Zama ta a ƙasan kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin ta ce, "Don Allah ya Anwar, kai haƙuri tunda har na faɗi wata kalma marar daɗi ba tare da na sani ba." Shiru ya mata ba tare da ya ce komai ba. Ta fi minti 10 a haka ba tare da ta kuma cewa uffan ba, sannan ta miƙe za ta fita. Riƙe hannunta ta ji yayi ba tare da ta juyo ba saboda hawayen da ke zubowa a idonta. Cikin muryar kuka ta ce, "Na tambaye ka mene maka ka ƙi faɗa min, me kuma zan tafi? Za ka riƙe min hannuna." Janyo ta cikin jikinsa ya rungume ta sannan ya fara magana. "Babu abin da kika yi wanda kika ɓata min rai, kawai kin tuno min da wani taɓo ne da ke zuciyata. Mahaifina da kika ambata kina addu'a Allah ya ji kansa ba ƙaramin rashin daɗi na ji ba. Sai dai ba ke ce kika sa ni jin haushin ba. Shi ɗin da na tuno shi ne ya sa ni jin haushi. Mahaifina yana nan raye bai mutu ba Bila, sai dai baya ƙaunar mu ni da momina." Da sauri Nabila ta ɗago daga jikin Anwar tana duban sa. Ɗaga mata kai yayi alamar eh. Cikin raunaniyar murya ya ci gaba da faɗin, "Ki haƙuri, zuwa wani lokaci zan baki labari." Sosai ta ji rashin daɗin cikin zuciyarta tana faɗin, "Wanne irin uba ne wannan ka samu ɗa irin Anwar, wani irin uba ne wannan? Ka samu har ɗa irin Anwar amma ka nuna kana ƙin sa." Tabbas ita dai bata ga wata ɗabi'a marar kyau a tare da Anwar ba, balle ita hajiyarsa. Sai dai kawai tsakaninsu bata san meye ba, sai Allah. Nan ta dinga rarrashinsa tana lallaɓa shi har ya sake suka ci gaba da hirarsu tare da tsara tafiyarsu. Ko da Nabila ta samu ummanta da maganar da suka yi ita da Anwar, sosai umman ta ji daɗi tare da nuna farin cikin ta. Umma ta ja numfashi ta ce, "Waɗannan bayan Allah ban san da me za mu biya su ba Nabila. Ban taɓa ganin mutane masu karamcin su ba da mutunci da kyautawa." Nabila ta ce, "Addu'a za mu yi musu Umma, dai ita ce kawai abin da za mu biya su da ita." Umma ta ce, "Addu'a kuwa ta zama min jiki, kullum sai na yi musu ita." Bayan gama exam Nabila aka buƙaci ana son hira da ita a gidan TV. Don waƙar da ta yi wa 'yar shugaban ƙasa sosai ta kuma shiga duniya tare da samun tarin masoya. Har kyautar mota aka yi mata wacce ta ce wa Anwar ta bar mishi ita tunda ita ba inda za ta je da motar. Lokacin da takardar gayyatar ta gidan TV ta same ta lokacin saura kwana 2 su tafi Indiya. Shi yasa ta ce musu su yi haƙuri sai ta dawo za ta je musu. Ranar tafiya ita da ummanta da Anwar suka tafi. Hajiya Anwar tana wani taro da za su je Dubai, shi yasa bata bi su ba. Sai dai ta musu alƙawarin in ta gama taron da wuri za ta zo Indiyan. Jirgin su Nabila tuni ya lula ƙasar Indiya. Hajiya Sara tuni ta rame ta zabge tamkar wacce ta yi amai da gudawa. Kwata kwata yanzu da ido ɗaya take bacci har suka shirya dawowa Najeriya. Lokacin ko maganar Hajiya na za ka sayi musu ta yi, gani take in ta yi musu za su yanka ta ita ma. Ranar da za su taho Najeriya tana kallon Turawa suka zo suka anshi jakar nan wacce Hajiya Naja ke ciki an yanka. Nan suka canza baki suna kallon ta suna murmushi. Wata gudawa ta ji ta taho mata ta nufi toilet, kafin ta ƙarasa har ta zubo mata. Sai canja kayan jikinta ta yi ta bar waɗannan a cikin toilet ɗin. A cikin jirgi ma duk ilahirin jikinta rawa yake yi har suka sauka Najeriya. So ta yi suna sauka ta surare ta gudu, amma ganin duk idanunsu yana kan tesa ta saki jiki. Har suka ƙarasa gidan hutawar Alhaji Mai Dallas. Kwata-kwata ta ƙi yarda ta ci komai, sai cewa ta tana so ta je a kitse mata kanta don ta gaji da tsefe kan. Kwata-kwata ba su kawo komai ba tunda suna ganin ai bata gane su ba. Kuma suna tunanin ƙarya da suka yi mata na cewa Hajiya Naja tana tare da mijinta wanda ya zo ita da shi ma ta yadda. Haka ta fice daga cikin gidan, tana fita ta hau ta tare mai Napep. Sai tasha, daga nan ta hau motar Kano wata take ji kamar ta fitar da direban daga ciki ta yi maza ta je garin Lagos. Ƙasar Indiya. Su Nabila sun sauka a ƙasar Indiya misalin 5 na yamma a can.
Abokin Anwar shine ya tare su suka nufi gidansa wanda yake da zama a ciki. Tunda suka sauka a ƙasar Indiya, Nabila ta zama 'yar ƙauye saboda kallo. Har suka ƙarasa gidan Barista Kabir a mota sai kallon gari take yi. Suna isa suka fito daga motar tana riƙe da hannun ummanta. Har cikin gidan. Cikin ranta sai yawa kyan gidan take yi tamkar in ta shiga kar ta fito. Matarsa ta zare su cikin fara'a tare da jin daɗin ganin su. Don suka zauna a falo su dukansu. Gaisawa aka shiga yi cikin mutuntawa, sannan matar wacce ta ji Anwar ya kira da Jalila ta miƙe ta shiga wata kusurwa. Bata fi minti 2 ba sai ga ta da kayan abinci a hannunta. Tana zuwa ta ajiye masa sannan ta ce, "Bismillah, na san kun sha zaman jirgi." Anwar ya ce, "Ni dai a fara nuna min masauki na in je in yi wanka sai na dawo cin abinci." Yana faɗan haka ya miƙe, shi ma Kabir ɗin miƙewa ya suka nufi wata kusurwa daban. Hajiya Sara na sauka a garin Kano ta rasa ina za ta nufa. Don duk wata kadara da ta mallaka a gidan Alhaji Gali lokacin da suna tare tunda ta haɗu da Alhaji Millennium ta sai da komai ta bashi kuɗin. Lokacin ya yi mata daɗin baki cewa zai juya mata su ne. Lokacin ya mata alƙawarin zai juya mata kuɗin nata. Allah ya isa ta shiga jera tare da tsine wasu alhajin. Wata zuciyar ta ce, da kika samu kika tsira kenan. Tunani ne ya zo mata akan ko ta je gidan Hajiya Dubai ta roƙe ta alfarma ta zauna a nan. Dan ta san ko giyar wake ce akan ta bata isa ta doshi familin ta ba. Tun tana gidan Alhaji Kali ta musu rashin mutunci. Dama iyayenta sun rasu sai mara ƙatta ne, shi yasa ta ci musu mutunci ta ce kar su ƙara zuwa inda take. Da wannan shawarar ta nufi gidan Hajiya Dubai, ta hau mota ta nufi gidan. Nabila da Umman ta ɗakin sa ɗaya, Anwar kuma ɗakin sa daban shi ma. Jalila mace ce ita mai son hira ga sakin fuska. Cikin ƙanƙanin lokaci suka saba da su Nabila, tamkar dama ta daɗe da sanin su. Washe gari da wuri suka tashi don ranar za su fara ganin likitan da zai yi wa Umma aiki. Sun shirya tsaf suka nufi babban asibitin ƙasar. Suna zuwa aka tare su cike da girmamawa suka shigar da su wani ƙayataccen falo. A ciki kuma akwai wasu ɗakuna a jere masu kyau, duk na marasa lafiya ne waɗanda aka yi wa aiki. A kowane ɗaki akwai komai da komai na buƙata, kuma kowane ɗaki mutum ɗaya ne sai mai jinyarsa. Nan likitan ya gama duba Umma tare da shaida musu gobe za a yi mata aikin. Anwar shi ne ya saka hannu sannan ya cike duk wasu takardu ya biya duk wasu kuɗaɗen da suke buƙata. Komawa gidan Kabir suka yi don sai gobe za su tafi da sassafe. Nabila sosai ta shiga addu'ar na samun nasara akan aikin da za a yi wa umman tata. Kwata-kwata ta ƙi sakin jiki su yi hira, gashi Jalila sai janta da hira take yi. Lokacin Umma na can a ɗaki, dai ita ma duk jikinta ya yi sanyi sosai. Anwar hankalinsa yana kan Nabila don ya ga kwata-kwata hankalinta ba a wajen hira da Jalila ke mata yake ba. Tashi ya zo wajen da take yaƙe mata hannu ya ce, ta zo su tafi su fita waje. Ya dubi Jalila ya ce mata, bar su je mu dawo. Ta ce masa ba damuwa, suka fice daga cikin gidan. A ƙofar gidan suka tsaya, Nabila ta ƙura wa titi ido don unguwar ma tana mugun birge ta. Anwar ya dube ta ya ce, na ga kina cikin damuwa. Ina son sanin me ya saka baby na damuwa. Murmushi ta sannan ta kalle sa ta ce, dole na shiga damuwa ya Anwar. Ka san duk duniya ba da kowa sai umma na. Ba na son ko kaɗan na rasa ta. Hawaye ne ya shiga santiri a kuncinta. Da sauri Anwar ya zarta jikinsa ya hau goge mata hawayen ya ce, haba Bila, ke da za ki kasance tare da Umma kina kwantar mata da hankali tare da nuna mata muhimmancin yin aiki. Ki daina faɗa hakan please. Lafiya za a yi wa Umma aikin idon ta a gama lafiya. Ki mata addu'ar samun nasara. Insha Allah za a samu nasara. Nan Anwar ya shiga kwantar wa Nabila hankali sosai. Sosai ta ji zuciyarta ta wasafi har ta fara matsuwa goben ta yi a wa umman ta aiki. Ta zama ta dawo da ganinta tamkar kowa. Tare suka shiga cikin gidan suna tafi suna hirar su tamkar miji da mata yana manne da ita. Ɗakin da umman take ciki suka nufa don su je ita ma su kwantar mata da hankalinta. Hajiya Sara tun daga ƙofar gate ta san yanzu Hajiyar Dubai babu abin arziki, don ko mai ba gadi babu a ƙofar. Ƙofar a buɗe take, don haka ta saka kai cikin gidan. A harabar gidan ma babu komai, don motocin ma babu ko ɗaya. Tana shiga falo da sallamarta amma ta ji shiru.
Ba wanda ya amsa mata. Sai ta shige har ciki, sannan ta nufi ɗakin Hajiya, tana tura ƙofa ta hango Hajiya Dubai cikin kashi taɓe-taɓe. Ko motsi ba ta yi. Ga wani zuwari, ga tsutsotsi ta gabanta manya suna fita. Da sauri ta juyo da gudu tare da saurin fita daga cikin gidan. Kawai suka ci a ƙofar falo ita da Bahijja. Zabuka Hajiya Sara ta yi aiko Bahijja ta ce, "Lafiya ke kuma me kika zo yi a gidanmu? Ban ki mata rashin mutunci." Inda Hajiya Sara ta shiga yi nan Bahijja ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Ni fa ban ma yadda da ke ba wallahi, sai kin shige mun je na ga uwata." Tuni Hajiya Sara ta fara tirjiya, amma ina sai suka shiga har ɗakin Hajiya Rubai. Ko da Bahijja ta ga Hajiya haka tuni ta fasa ƙara tana faɗin, "Kin kashe min uwata, wallahi kin kashe ta. Wato shine zaki gudu? In ba dan na zo ba shikenan kin gudu." Tuni Hajiya Sara ta fara rantse-rantse ba ita ce ba, ita ma a haka ta zo ta same ta. Da Bahijja ta fara kiran namban police. Suna ɗagawa ta shaida musu an kashe mata mahaifiya, su zo unguwar Nasarawa. Ta ba su full address tare da gaya musu suna tare da wacce ta yi kisan. Hajiya Sara sai kuka take tana faɗin, "Wallahi ba ni na kashe ta ba." Ba a fi minti 10 ba sai ga jiniyan 'yan sanda. Na suka shigo cikin gidan Hajiya Dubai suka tusa ƙeyar Hajiya Sara wacce take ta shan kuka tana faɗin, "Wallahi ba ni ce na kashe ta ba." Ko sauraron ta basi ba suka tisa ta a gaba har cikin motar sannan suka wuce da ita. Tuna aka kira likitoci akan su yi bincike akan gawar don tabbatar da wanda ya kashe ta. Jidda sun dawo Najeriya. Tana zaune a falon rungume da Habibati sai ga Alhaji Gali ya shigo yana faɗin, "Kaɗan ma kuka gani, aikin da ba za ku tuba ga Allah ba." Jidda ta dube sa ta ce, "Abban Habibati, kai da wa kuma ka shigo kana faɗa?" Zama ya sannan ya dube ta ya ce, "Wallahi yanzu na gani a TV, wai Sara ta kashe wannan shi'uma ƙawar ta ta Hajiya Dubai. Kin ganta da aka nuno ta sai faman kuka take yi tana ba ita bace." Jidda ta ce, "Ikon Allah, wai dama suna garin nan kenan, ni wallahi ce nake ba sa garin ma ashe suna nan. Ai wallahi komai aka ce za su yi ba zan musa ba. Dan har yanzu zuciyata tana gaya min akan su ne suka yi sanadin Nabila ta." Take hawaye ya gangaro a kan idonta ta fara gogiya tana faɗin, "Wallahi su ne. Ina jin duk da wani lokaci ina ji a jikina kamar Nabila na nan a raye bata mutu ba." Alhaji Gali ya dube ta ya ce, "Za ki fara kukan naki ko? Ko da yaushe in kika tuna da mamaci addu'a ya kamata ki masa ba kuka ba." Ɗaukar mata ya yi kunna TV yana rarrashin Jidda. Kamar daga sama suka ji ana cewa, "Bari mu nishaɗantar da ku da waƙa da mawaƙiyar nan mai suna Nabila Abdallah ta yi wa 'yar shugaban ƙasa ranar bikin ta kuji." Jidda tuni ta ware ido tana miƙewa ta matsa gab da TV tamkar ta ga Nabila. Aiko take suka saki waƙar amarya wata kana ji in dai ka san muryar Nabila to tabbas sai ka gane ita ce ta yi waƙar. Tuni Jidda ta miƙe ta fara wani tsalle tana faɗin, "Wallahi Nabila ta tana raye, ga muryar ta nan, kuma na san ita ce ta yi wannan waƙar wallahi." Alhaji Gali da sauri ya miƙe ya je ya riƙo ta yana faɗin, "Haba sweetheart, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, ko so kike ki zubarwa da Habibati ƙanin nata?" Rungume ta tai tana jin wani farin ciki na ratsa ta. Cikin murya mai cike da murna ta ce, "Dama ina ji a jikina, baki mutu ba ƙawata. Burin ki a koda yaushe shine waƙa. Gashi Allah ya cika miki burin naki wanda kike mafarkin sa." Jiya ta saki Alhaji Gali ta juya tana ganin yadda ake cashewa a gidan biki, kuma wai waƙar Nabila. Take ta furta, "Alhamdulillah, na ji daɗin yadda burinki ya cika. Gani na zuwa gare ki ƙawata, masoyiyata, Habibatina." Washe gari da sassafe aka shigar da Umma ɗakin da za a yi mata aiki. Nabila sai kai kawo take ta kasa zama a harabar gurin. Anwar ya ta zauna amma ta ki zama. Haka ya haƙura ya ƙyale ta take ta kai kawanta. Jina tun da ya tashi da safe yake ta yi wa maminsa nuni da ta fitar da shi waje ya gaji da zama. Sai masa ta ya jira rana ta fito sai ta fito da shi wajen. Ganin ya ƙi yadda ya sa ta riƙo masa hannu ya sauko daga kan gadon nasa. A hankali yake tafiya har suka fito daga ɗakin nasu. Suna tafi tana ba shi labarai masu daɗi, shi kuma sai dai ya murmusa. Cikin ransa sai ya bakin asibiti yake da tsayuwarsa. A haka suka ƙaraso a harabar cikin asibitin.
A daidai lokacin Anwar ya riƙo hannun Labina yana zaune da ita akan wata kujera. Kawai Junaid ya kai kallonsa a ɓangaren da su Anwar da Nabila suke. A zabure ya murza idon sai kuma buɗewa. To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.